Za ka yi amfani da wannan dama ka bayyana mahimmancin wannan rana kamar yadda masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB daga nan Abuja zuwa duk inda suke a faɗin duniya za su fahimci a manufar shirya irin wannan taruka na Maulidi?
To alhamdulillah, amma ai haƙuri, murya ta yau din saboda ina mura.
Eh, to babu damuwa insha Allah.
To alhamdulillah. Wato shirya murna, shirya taro da muhimmancin wannan rana shine abu da uku da na fahimta a tambayar ka.
Haka.
Shi ya to shi idan muka ce muhimmanci na wannan rana, ai ba zai muhimmantu ba, domin yana zama muhimmi ne in ma za a iya kwatanta shi. To mu abin da wannan rana take a wajen mu, muhimmancinta baya kwatantuwa, sai dai a ɗan hangi wani abin da za a iya hanga.
Haka.
Wannan rana ita ce ranar da Ubangiji ya saukar da mai duniya da lahira a cikinta, wadda a dalilinsa Allah Maɗaukakin sarki ya mai da wannan al'umma fiyayyar al'ummar da Allah ya taɓa yi a doron ƙasa. Misali, Annabi Musa alaihi salam annabin Allah ne, mursali ne, sannan kuma ɗaya daga cikin ulul azumi, annabawa guda biyar da babu kamar su, yana daga ciki. Sannan Annabi Musa shine wanda Allah yake magana da shi baki da baki. Amma abin da ya gani Allah ya gaya masa akan abubuwan da ya ajiye wannan al'umma ta Annabi Muhammadu, sai da Annabi Musa ya tambayi Allah akan Ubangiji ya ɗauko shi ya sa shi memba a cikin al'ummar Annabi Muhammadu. Wannan yana nuna fa cewa abin da yake da shi a matsayinsa na annabin Allah a al'ummarsa, garaɓasar a wannan al'ummar ta fi yawa, ya gwammace ya zo ya zama memba.
Haka.
Idan ya yi wannan, to fa a dalilin wanda Allah ya yi wannan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To fa yau ita ce ranar da Allah ya sauko shi a duniya. Shin wannan rana bai kamaci mutane su tsaya suna murna ba? Firauna, Annabi ya zo Madina, ya samu mutanen Madina, ya samu Yahudawa suna azumi ranar Litinin, ya tambaye su, suka ce a ran Litinin Allah ya halakar da annabiyar Fir'auna, ya tsirar da Annabi Musa. Manzo Allah ce to in haka ne ai mu mun fi cancanta da nan Musa. Manzo Allah ce to a gaya wa sahabbai su yi azumin wannan ranar da ake yi, ce a ƙara ma rana ɗaya, afon ranar Tasu'a da Ashura. Tsirarwa manna manzo Allah da maka wani abu idan ya faru a rana, a iya ɗaukan wannan ranar rana ce ta musamman da za a nuna wa Allah godiya. To akwai abu na musamman da ya samu halitta shi da Annabi Muhammadu? Amsa ita ce babu. To idan babu abin da ya fi Annabi Muhammadu har a wajen Ubangiji, ɗan uwana, domin in ka kula Ubangiji subhanahu wata'ala yana magana da Annabi Muhammadu a Qur'ani, sai ka ga yana magana ne kamar ba wai da bawan sai yake magana ba, kamar wani lokacin wani mai daraja ake magana da shi da wanda bai kai shi ba ake magana da shi. Misali, Allah yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alqur'ani, afallahu anka lima azinta lahum. Da manzo Allah ke magana, manzo Allah ya ce wasu ba su yaƙi ne, ce ba komai, ku zauna, an yafe muku. Sai Allah ya ce manzo Allah daga baya, Allah ya baka nasara, afakallahu, ya mai daraja, mai isa, ya mai martaba, amma ya aka ka ba su daman su zauna? Ba mutum ba sai ce ba, ya aka ka ba su dama su zauna kar su je? Ai da ka bari, in ji Allah, har ka gane waye uzurinsa da ya faɗa gaskiya ne, wane ne uzurinsa ƙarya ne. Wanda ba martaba Annabi Muhammad kenan, wanda shi ne a yau Allah ya sauko da shi a duniyar da ya zo wa duniya da hasken da babu kamar sa. Domin duk wani annabi hasken da yake zuwa da shi yana zuwa da hasken ne bai sakalo daga cikin hasken manzon Allah. Kuma dukkan annabawan nan kar ka manta, saboda muhimmancin wannan rana, Allah sai da ya ɗauki alkawari da kowane annabi kafin a zo duniya cewa duk wanda ya zo ya sami jama'arsa, to ya gaya musu annabi zai zo. In ko a zamaninsa annabi ya sauka, to dolensa ya sauka daga annabta da manzancinsa ya dawo ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan rana saboda muhimmancinta, a gaban Annabi Muhammadu, babbansa, ɗan uwan mahaifinsa, a gaban Annabi ya ce manzo Allah zan maka waƙa. Annabi ya ce ka faɗi waƙar, Allah kar ya sa bakin kai wawulo. A cikin waƙar da yau manzon Allah yana cewa wa anta lamma wulidta ashraqatil ardu wa daqat bi nurika al-ufuq. Yace ya Rasulullahi, yayin da aka aike ka Lamma wulidta, duniya ta yi haske saboda hasken da ka sauko da shi yasa dukkan wani sashi na duniya sai da ya ɗauki hasken ka ya Rasulullahi. Wannan ne yake nuna ba a wajen sahabban manzon Allah, ranar da aka haifi manzon Allah ta daban ce, domin gashi a gabansa sahabi ya faɗa, sahabin ma babbansa annabi kuma me yayi? Sai ƙarfafa gwiwa yayi, yana jin daɗin an yi wannan magana cewa ranar aihuwarsa rana ce ta musamman. Kaga da gwamnatin Najeriya ma har ta gano take ba da hutu, wannan martaba ce, wannan abin alfahari ne, wannan kuma abin jin daɗi ne. Domin yau ko cewa aka yi an ba wa mutum ɗan ƙaramin kansala, su ba zai kansala, bai murna, bai jin daɗi, bai tara jama'a. Muna da wata rana sunanta demokuraɗiyya ne ko democracy day. Mulki fa kawai aka samu na duniya shekara 4 ko shekara 8 in yi yawa, amma duk ran da ta zagayo sai an taru an kashe maƙudan kuɗaɗe ana murna. To akwai abin da Allah ya bawa bawa fiye da annabi Muhammadu? Amsa da ce babu, saboda shi annabi rahamarsa ta mamaye kowa, da wanda ya sani da wanda bai sani ba, da wanda yake jinta da wanda baya jinta, rahamar manzon Allah ta same shi. Wannan a taƙaice kenan. Ba sani ba kuka da wata tambaya.
Eh, tambayan shin wace hanya ce ya kamata mutane su riƙa gudanar da wannan taruka na maulidi? Domin wasu suna sukan cewa akwai wasu abubuwa da ake yi waɗanda suke nuna cewa tamkar ba maulidin ba ne. Yana so sun shigo da wasu abubuwa wanda ake ganin kaman ya saba ma ƙa'ida na addinin musulunci. To ban sani ba ta yaya ne za a yi shi in ana ce a tsaftataccen a wannan taro ko na da ake yi domin tunawa da fiyayyen halitta, ta yaya ya kamata a yi shi a taƙaice?
Barakallah. Na farko mu a sani, idan abu ya zama na mai kyau ne, don wani ya zo ya yi wani abu mara kyau a cikinsa, ba abin ya bata ba, shi ya bata aikinsa. Musulunci kansa addinin ƙwarai ne, amma yanzu akwai wanda sun fake da shi suna aikata ayyukan da musulunci bai yi umarni a yi ba, ya ma yi ka kawo suka akan masu yinsa, amma ana yi da sunan musulunci. Saka wanda yake yin bikin maulidi ya sa wasu abubuwa, wannan akan sa. Amma abin da ya kamata shi maulidi za ka yi ɗaukar shi da yin aikin alheri ne kawai. In short, duk wani abu na kirki na alheri, ciyar da mutane ne, su tattar da mutane ne, ba da taimako ne, ka ɗauka ni shi zan ɗauka a maulidi na yayi. Idan ka ɗauki wanda aka fi yi, a tara jama'a, a gaya musu labarin Annabi Muhammadu, tarihin Annabi Muhammadu, haihuwarsa, yadda ya rayu, gaskiyarsa, amanarsa, kyautarsa, haƙurinsa, kyawun halittarsa, duk wanda Allah ya masa na araba, wannan shine abin da ya fi cancanta a gabatar. To fa yayin da duk ka tara mutane, labidda a kawo musu abin da za su ɗan ci su sha, saboda shi taro haka ya gada. Kaga wannan ya shiga. Amma duk abin da za a zo a sarƙafa wanda ya saba shari'ar musulunci, wannan ko ma ka je kana dawafi ka sa abin da Allah bai yi ba, ka bata aikinka.
Haka.
Saka a tsarkake niyya, sannan a tsarkake ayyuka. Duk abin da ya kamata bai kamata a yi shi ba, ya saba shari'a, wannan ba bai kamata a yi shi ba. Kuma jan kunne, duk wanda zai je maulidi ya ga ana abin da ya saba shari'a, in yana da hali ya hana kai tsaye, in ba shi da hali ya guji wajen ya bar su. Ba maulidin manzon Allah suke ba, buƙatar suke da su biya ta.
Haka.
Na'am.
To muna godiya da wannan gudunmawa, malam, muna godiya. Kamar yadda kuka ji shi Malam Sayyadi Ali Tumasi Sheikh Abagwani Kadimu Diwan yana bayani dalla-dalla ba jirge. Kun ji muhimmancin wannan rana da kuma dalilin da yasa ake yin bukukuwan maulidin, kazalika da kuma gudanar da maulidi tsaftatacce. Muna godiya malam da wannan gudunmawa taka.
Allah ya saka, Allah ya saka.
Amin, amin.